Da su. A ranar Lahadi sun ce Yahudawan sun toshe hanyar da suke bi tare da yanke masu lantarki da ruwan da suke samu. Sojojin Isra'ila na farko da suka isa wurin sun yi ibada da Yahudawan. Wani abin da rundunar sojin Isra'ila ta ce sun fuskanci hukunci. Ƙoƙarin da sojojin Isra'ila suka yi na tarwatsa Yahudawan ya haifar da wani rikici, inda aka samu ƙaruwar yawan Yahudawan, lamarin da ya sa sojojin suka kasa maganin matsalar. Mamaye yankunan Falasɗina da Isra'ila ke yi ya saɓa wa dokar ƙasa da ƙasa, amma gwamnatin Isra'ila na ci gaba da mamayar.
To a gaishe da Awal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Yolande Knell. To daga Isra'ila za mu je Najeriya, inda tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi suka kira da a yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar garan bawul domin tabbatar da sahihin zaɓe a shekara ta 2027. Suna magana ne yayin da siyasar ƙasar ke daɗa ɗaukar zafi a daidai lokacin da jam'iyyun hamayya ke ci gaba da zargin gwamnati mai mulki ta APC a Najeriya da ƙoƙarin murƙushe 'yan adawa. Sai dai babu wani martani kawo yanzu daga ɓangaren jam'iyyar APC da kuma fadar shugaban ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Da yake jawabi a taron tattaunawa kan demokuraɗiyya na gidauniyar Goodluck Jonathan a Bauchi, Obasanjo ce demokuraɗiyyar da ake yi a Najeriya, ciki har da sauran ƙasashen Afirka, ba ta yi la'akari da tarihi da al'adun yanayin nahiyar ba. Ya ƙara da cewa yawancin shugabannin da ake zaɓa ba su da nagartattun ɗabi'u da kyawawan halaye da za su bunƙasa al'umma.
Nigeria is what it is because of our diversity. Remove diversity out of Nigeria.
Najeriya ta zama yadda take ne saboda bambance-bambancen da ke cikinta. Idan aka cire wannan bambancin, mai yiwuwa za a samu Jamhuriyar Oduduwa, amma wannan ba za ta zama Najeriya ba, ko kuma Jamhuriyar Ɗanfodiyo. Saboda haka dole ne a kula da wannan bambanci kuma a raya shi.
That diversity must be nourished and must be taken care of.
A cewarsa, galibin shugabannin nahiyar Afirka suna ɗaukar jam'iyyun adawa a matsayin abokan hamayya, inda hakan yasa masu mulki ke ƙoƙarin murƙushe abokan adawarsu maimakon haɗa kai domin ci gaban ƙasa.
When you talk of loyal opposition in an African setting,
Idan aka yi maganar ɗan hamayya a Afirka, na bincika a cikin harsunanmu na Afirka, ɗan adawa na nufin maƙiyi. To wani mataki za ka ɗauka kan maƙiyinka da ya wuce karya shi da hana masa motsi? Wannan shine irin halin da muka samu kanmu.
And that's what you have.
Haka shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi irin waɗannan kalamai. Ibrahim Abdulkarim shine mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi.
Ita wannan demokradiyya da muka yadda za mu yi, ita muke gani ita tafi mafita ga irin society inda Allah ya muna, inda ya haɗa Musulmi da Kirista da yaruka kala-kala a wuri ɗaya. Kowa ya tura wanda zai wakilce shi akan yadda ake son a samar da abin da ake son a samu. Wannan tsari bai kamata mu zunduma shi kawai a ciki kawai mu ɗauke shi mu yi aiki da shi ba kawai. Ya kamata mun naɗe shi, mun shirya shi, mun gyara shi da irin mutanen da muke da su da kuma irin tsare-tsaren da za mu yi mashi wanda zai mana amfani.
To koya masana lamurin siyasa ke kallon kiraye-kirayen gaggan 'yan siyasar biyu? Farfesa Abubakar Kari masanin harkokin siyasa ne kuma malami a jami'ar Abuja.
Manazarta da shugabanni da mutane da dama sun yi ta nuna rashin jin daɗinsu game da irin yadda ake aiwatar da dimokuraɗiyyar Najeriya. Ita dimokuraɗiyyar nan dama asalinta daga yammacin duniya ta fito. Ko lokacin da aka yi ta muhawara, musamman ma lokacin tsohon shugaba Janar Ibrahim Babangida. Lokacin da aka yi ta muhawara cewa ko za a fito da wani tsari da ake kiransa tsarin dimokuraɗiyya wanda ya yi daidai da al'adun mutanen ƙasar nan. Abin da dai kawai ya kamata a yi shine a yi tanade-tanade da kuma tsare-tsare ta yadda su masu aiwatar da wannan tsari na demokradiyya ba za su riƙa mata zagon ƙasa ba, waɗanda ba za ba da suke faruwa, kamar irin canza sheka da ake yi da kuma kadaidayewa da kuma babakere da wasu 'yan tsiraru shafaffu da mai, wato godfather, suka yi.
Hasali ma dai, a cewar masana lamuran siyasar, irin tsarin da ake amfani da shi a yanzu ya fi baiwa waɗanda suka yi nasara damar mallakar kusan dukkan iko a maimakon ƙara ƙarfafa haɗin kai da mutunta bambance-bambancen al'umma tare da ba kowa sararin a dama da shi ba tare da nuna danniya ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, yayin da ake shirin zaɓen gwamna a jihar Osun. Wata sabuwar takaddama ce ta kaure kan amincin na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS. Biyo bayan fargabar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da jam'iyya mai mulki a jihar Osun ta Accord Party suka bayyana.
Cewa manhajar sarrafa na'urorin ta tsufa, suna kuma masu zargin cewa tana iya haifar da matsala ga zaɓe da kuma sahihancinsa. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ce na'urorin suna da inganci kuma ta shirya tsab don gudanar da sahihin zaɓen gwamna a jihar ta Osun. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoto.
Wannan shakku ya samo asali ne daga bayanan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta hannun daraktan sashen fasaha Dr. Lawrence Bayode, inda ya bayyana cewa na'urorin BVAS na hukumar waɗanda aka siya a shekarar 2021 suna aiki ne da tsarin sarrafa na'ura na Android version samfuri na 10. Masu suka na jaddada cewa dogara da tsofaffin kayan aiki na iya yi wa tsari da bayanan tantance masu zaɓe zagon ƙasa. Jam'iyyar Accord ce ke gaba-gaba wajen sukar amfani da na'urori a zaɓen gwamnatin jihar Osun. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Chief Maxwell Mgbudem ya yi iƙirarin cewa akwai 'yan siyasa da ke shirin yin kutse cikin rumbun bayanan INEC. Alhaji Sani GNPP na hannun daman gwamnan jihar Osun, Sanata Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord, ya bayyana cewa ba sa fargabar kowace irin na'ura da za a yi amfani da ita.
Mu mun san da wannan korafin, amma irin na'urar da za su kawo, za mu kasa mu tsare mu raka. Ba ma jin shakka, insha Allahu Allah shi zai ba mu goyon baya ya ba mu ikon cin wannan zaɓen, kuma da ƙarfin Allah sai mun kai labari.
Haka zalika tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya nuna fargaba kan amfani da na'urori ta BVAS. Ta bakin mai magana da yawunsa Abdulrashid Sharaɗa, Atiku ya yi gargaɗi cewa amfani da tsofaffin manhajoji wanda kuma na iya janyo babban hatsari ga tsaron zaɓen ta yanar gizo.
Lalle waɗannan na'urori na BVAS suna buƙata a sabunta su, domin za ga cewa suna amfani da tsohon software ne wanda ake amfani da shi tun lokacin da aka fito da yin amfani da wannan BVAS a shekara ta 2011, wanda shi kansa wannan wato software mun yi bincike mun tabbatar cewa ya kamata a ce wa'adinsa ma ya ƙare akan wayoyi a shekara ta 2023.
Jam'iyyun adawa na cewa dole ne hukumar INEC ta bayar da tabbaci bilhaƙi da gaskiya cewa na'urorin suna da inganci da kariya daga barazanar kutse ta yanar gizo. Idan ba haka ba za a ɗora ayar tambaya kan amincin zaɓen kansa baki ɗaya.
Wannan shi yake ƙara tabbatar da cewa shin ina irin kuɗaɗen da ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta karɓa, wanda biliyoyin nerori kamar yadda aka wato ware su gabanin wannan zaɓe. Kuma za ga cewa sun yi zaɓen gwaji gabanin zaɓen jihar Osun, wanda za ga cewa an samu tangarɗa sosai ba ƙarama ba. Don haka muke ƙara zabararwa zama cewa an samu Najeriya ana zaɓe mai adalci, domin wannan yana nuna rashin gaskiya ƙarƙashin wannan shugabanci nata.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, INEC bata fitar da wata sanarwa ta musanta kan ƙorafe-ƙorafen jam'iyyar Accord da Atiku Abubakar suka yi ba, duk da irin fargabar da 'yan siyasan suka nuna kan tsufa da amfani da tsarin Android version da ke kan mataki na 10. Sai dai tun farko, Dr. Lawrence Bayode, daraktan fannin sadarwa na INEC, ya fito fili don kare matsayin hukumar, inda ya bayyana cewa na'urorin suna da kariya duk da irin manhajar Android da suke amfani da ita. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara a Najeriya, haka kuma abin yake a garin Dindibis da ke jihar Jigawa. Kuna tare da